Wanda aka yi zaman muƙabala da shi da Malam Gabagadi na gidan prison. An gane ai. Malam Mas'udu Hotoro ya karɓi kiran Allah. Allah ya karɓi rayuwarsa. Da shi aka yi wannan zama, da shi aka kifar da shi su ɗan tamori. Kuma abin mamaki, wannan Malam Mas'udun ɗalibinsa ne. Tunda Malam Mas'udu Hotoro ya bar tafiyar kogo, suka rasa giɓin da zai iya kare ma Malam Gabagadi bannansa, sai ya zamanto shi kaɗai ke iya ɗaukar ragamar abansa. Amma lokacin musu Malam Mas'udu ai su ne na kan gaba-gaba. Amma da Malam Mas'udu Hotoro ya gane cewa halaka ce, sai Allah ya mai gyaɗan dogo, ya ce wallahi ya janye. Wannan mutumin yana so sai ya dangana da mu da jahannama ne, a zagi mutanen kirki, a zagi bayan Allah. Daga nan ya ce ya bar tafiya, ya dawo kuma yana masa raddi. Da aka zo daga ƙarshe kuma da shi aka yi zama, yana daga cikin wanda suka jefa ma malamin tambayoyi kuma ya kasa ansa a cikin minti 10. Allah ya kiyaye. Malam Mas'udu Hoto ya hatsari, Allah ya karɓi kwanansa, Allah ya gafarta masa. Mu abin da za mu iya cewa kan wannan mutuwa, wannan gamdakatar ne Allah ya masa da yasa ya bar tafiyar kafin Allah ya ɗauki ransa. Dan yana gaya muku, duk wanda ya tafi akan wannan tafiyar yana gabar halaka. Amma da Allah ya tashi mishi gamdakatar, ya zama matashi zakaƙurin waɗanda suka kawo kariya gawa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun yi mishi addu'a, mun masa fatan alheri. Amma abin mamaki, mutanen Malam Gabagadi suka dinga tsine ma bawan Allah nan, suka dinga la'antarsa, suka ce dan wuta ne, suka ce ma addu'an malam ce ta kama shi ya hatsari ya mutu. Dama ba ya ce a kashe malam ba, to gashi shi ya mutu kafin a kashe malam. Da muka ce to in dai wannan addu'a ce, to ya kamata Malam Gabagadi ya makan shi addu'a ya fito daga prison, ko ba haka ba? Amma ya za mu ga kana fama da lauyoyi? To duk wannan lamarin na Ubangiji ne. Lamarin wane ne? Ba ruwan ba gaba gada a ciki. A'a, haka Allah ya kaddara cewa Malam Mas'udu Hotoro zai amsa kiran Allah a daidai wannan 'yan kwanakin. Mu kuma in dai irin wannan mutuwar ce kuke tsoro, mu kuma ita muke so. Mutuwar da za ka yi kare sunnar Annabi, ka kare tafarkin sahabbai, to mu kuma irin wannan mutuwar muke fata. Hawa yau ba mu zo kujeran nan ba, ba mu hau wannan kujera ta da'awa ba sai dan mu mutu a kai. Ka kamar yadda kake son rayuwarka, to kuma kake son mutuwar mu a wannan wa tafiya. Da haka ba wata hasara ga dukkan wanda ya mutu yana kare hadisan Annabi, ba wata hasara ga dukkan wanda ya mutu yana kare mutuncin wa. Da haka duka sun yarda cewa, hatta lauyansa ya yarda cewa wannan mutumin bai da hujjan da zai iya kare kansa hatta a kotu, tunda ya faɗa da duk lauyoyinsa, yanzu bai da lauya. Kuma wannan maganganun da ake tuhuma an sake ba shi dama, hatta gwamnati ta ɗauki nauyi za ta sake siyan masa Sahihul Bukhari wa Muslim ya kawo wannan kalmar da ake tuhumansa a kai. Don wannan bawan Allah ya zo ya mutu, sai ka zo ka ce wai gaba gaɗe balan gaba gaɗi shine haƙƙinsa ne ya kama sa. To ina Allah ya gaya maka haka? To sai mu gaya maka matsaloli irin wa'annan, muka ce za mu gaya maka, sai ya zamanto cewa kai ne ma abin zargi, ba mu ne ba. Allah ya gafarta masa. Magana na biyu, sai ahalus sunnan da suke yawan turo mana sako kan cewa wai dan me za mu nema ma dan bid'a gafara. Akwai wasu ahalus sunna da suke cewa wai dan me za mu nema mawa wannan mutumin gafara, ai a manhajin sunna ba a nema ma dan bid'a gafara. To ba mu sani ba wata sunna ce, sunnan Annabi ne ko sunna irin tasu? Wai haramun ne a nema masa gafara. Mushriki ne? Duk inda ka gan shi zaka ce menene? Musulmi ne. Duk inda ka ga dan dariƙan Kadiriya ne fa. Yanzu dan ɗariƙan Kadiriya yaushe aka yi fatawa aka ce su kafirai ne? Eh? To har da zaka ce in ya mutu, to ai mu fa ba ruwanmu, in ka shigo layin Annabi to shine za mu ganka da girma. Shi ma ba din ya shigo layin ba, ba za mu nema mai gafaran ba. Amma mutunta Annabi da ya zai ƙoƙarin wa karewa tafiyar Annabi, Mu shi muke kallo, kuma shi Allah inna rabbaka lawasi'ul maghfira. Ba Allah yana da yawan gafara ba? Ba shi da bid'arsa, yayi bid'a, to kai kuma ka kare, kai baka bid'an ne? Wai dan me za ku nema masa gafara? Ba ka yarda da musuluncin shi ba ne? Wannan bakar aqidar haka aka koya musu ita. Su mutumin Gusau, malam menene menene mai kwano ake ce mashi, shi ya ba su wannan aqidar, tarbiyyar da ya musu kenan. Har yana zagin su malam Balalau, yana cewa dan me za su roƙa ma malam Isiyaka Rabiu gafara? Kai ka ɗauka gafara tasu ci. Wai malam Isiyaka Rabiu bai halatta a nema mishi gafara ba. Ka je ka duba fatawan malamai, hatta akan abin da ya shafi bin sallah, inda za ka je ko bugawa za ka yi, ina hukuncin bin ɗan bida'a sallah, za ka ji amsar da za su baka. Za ka bi sallah akan wanda aka yadda da musuluncinsa. Sai wanda ya bayyana maka cewa kafiri ne, ba za ka wa ba, ba za ka bi shi sallah ba. Malamai suka ce bid'ar ma in ba a cikin sallah yake ba, halal ne ka bi shi sallah, sai fa in a cikin sallah yake. Domin in a cikin sallah yake, wannan aikin ya zama mardudi saboda wancan hadisin. Amma a wajen sallah yake, rabu da bid'arsa, ba shi da bid'arsa, za ka yi bin sa sallah. Wani masallaci ne zaka je yanzu ba yan izala na ɗarika, bayan izala a ciki? Wani masallaci ne na yan izala zaka je wanda bayan ɗarika a ciki? To dan me za mu zo mu riƙa faɗa da junanmu, muna zuwa muna kafarta mutane, muna zuwa muna jama sunna bakin jini? Yanzu irin wannan halin ne zai sa a fahimce mu a zuwa bi mu? Yanzu kun ce ka a nema masa gafara, kuma kana sa ran wancan mai kadiri ya ba kadiri ya dawo sunnanka. Yaushe zai dawo bayan ka ce shi kafiri ne, bayan ka ce kar a nema masa wa gafara? To ba mu san da suka samu wannan fatawar ba. Mu dai wanda Allah ya ce kar a nema ma gafara waye? Mushriki. Amma musulmi ya halatta kawa. Ko yau Ɗahir Bauchi ya mutu, sai mun nema mai gafara. Annabi ya nema ma Abdullahi bin Ubay bin Salul gafara, shugaban munafikai nawa na duk duniya. Duk wani abin da za su yi ya kai abin da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ma manzan Allah ya kai? Amma tare da haka sai da annabi ya nema masa kai ba ma nema masa gafara ba, annabi ya jagoranci masa sallan jana'iza. Har sai da Umar ya taso ya ce ma manzan Allah, za ka yi sallah ga wanda Allah ya ce ba zai gafarta masa ba? Ya ja rigan annabi ta baya haka. Allah fa ya ce ba zai gafarta musu ba, ya ce ko so 70 ne ka nema musu gafara, Allah ba zai gafarta musu ba. Sai annabi ya waigo ya kalli Sayyidina Umar cikin damuwa, ya ce wallahi Umar, wallahi idan da na san in na nema masa gafara sama da su 70 Allah zai gafarta masa, sai na nema masa. Ku za masu tausayi, ku za masu sauƙin hali. Walau kunta fazzan galizal qalbi. Nan fa kuna koran mutane daga sunna. Annabi ya ce kak ku kori jama'a, ku jawa. Amma kamar mutumin nan zai kira malam Balalo ya ce wai dan me zai nema malam Isa Rabiu gafara? Karatun na nan kaje ka duba za ga abin mamaki. Wani ma gashi na a Sokoto, ba zan kira sunan shi ba, ya ce da yan darika da kiristoci duk ɗaya ne. Yaushe aka abin ya kai haka jama'a? Yanzu idan ka ce duk ba musulmai ba ne, mu fa muna hukunci ne fa dawa da hankali da kuma nassi, kai kuma da ka kake yi. Sai fa wanda ya bayyana maka kan shirka. Muku duk wani yanzu kai ka ce Abdul Inyas ba arne ba ne? Abdul Inyas da ya ce ɗan ɗarikar Tijjaniya ne, amma mun yarda da kafircinsa. Shi wannan ba za mu nema masa gafara ba, saboda da kanshi ya ce sai ya taka wuyan manzo Allah. Akan wa? Akan shi. Yanzu wa ke shakkan kafircin wannan? Abin da ya bai bayyana maka ba, ka bar wa, ka bar hukuncin a hannun wa? A hannun Allah. In ba haka ba za ka je kana hukunci gobe kiyama wai inda kake kallon 'yan wuta ne, 'yan wuta ne, sai ga cewa sun sha ka, sun sha gaban ka sun wuce. Wallahi a guje za su wuce, kana kallon su. Wa'innan maganganun da muke jiya muna faɗi a masallacin wannan, irin wa'innan maganganun da muke mu tsine ma wannan mu. Akwai wani mutum da aka je binne shi, ana binne shi sai ƙasa ta fito da shi. Kaga yayi laifi kenan. Akwai laifi ko?
Sai aka je aka samu wani malami, sai malami ya ce ku ɗauko shi ku da shi gida, gobe ku je ku binne shi, ƙasan za ta anshe shi insha Allah. Shikenan sai aka da gawar gida washe gari. Kafin washe gari mutane suka yi ta surutu, oh wannan ko wani laifi ma Allah, oh Allah dai Allah shi kadai ya san me ma Ubangiji. Kaga ana wa ana mai ana zancensa, ana gulmansa, ana oh wannan mutum matsiyaci ne, kaza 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 kaza. Washe gari aka je aka binne shi, sai ƙasa ta karɓe shi. Sai aka zo aka tambayi malamin, aka ce to amma me hikima da yasa ga ya ce ai abin da yasa nace ku dawo da shi, zinuban ne jama'a suka kwashe, sai yasa ƙasa tawa ta karɓe shi. An dawo da shi, sun yi surutu akan, sun ci naman shi, sun yi wa, sun zazzage shi, sun kwashe zunuban, sun ɗora ma kansu gulma kenan. To shi kuma wa ya samu sauƙi yanzu, kuma ƙasa ta karɓe shi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.